Ila Makkata wa nasiyat fi zahmatil ahdasil jisami Khubaiban wa masra'ahu. Yace bayan an yi waccan aika-aika, Ƙuraishawa an dawo an wace gaba ɗaya, kasan sha'anin rayuwa, har ma ta mance an yi wani Khubaibu, ballantana an kashe shi, amma manta da lamarin. Lakin alfatal yafi'a Sa'id ibn Amir al-Jumahi lam yagib Khubaibun an khadirihi lahaza. Yace amma duk tsawon wannan lokaci da har an mance da Khubaibu bale kashe shi, shi Sa'idu da aka yi abin gabanai, ya ce shi ko da ɗaya rana tunanin yadda an ka kashe Khubaibu bai taɓa barin zuciya ta ba, tunanin yana nan tare da shi. Kana yarahu fi hulmihi idza nama, kai ta kai idan Sa'idu ya kwanta, mafalkin da yake yi yadda aka tasa ƙeyar Khubaibu aka zo da shi wurin aka kashe shi, shi a mafalkin da yake yi. Wa yarahu bi khayalihi wa huwa mustayqizun, in ma yana zamne yana tunane, wallahi wannan qadiyyar ta kashe Khubaibu ita yake tunanowa. Wa yamthulu amamahu wa huwa yusalli raka'atayhi alhadi'ataini almutma'innataini amama khashbati salbi. Yana zamne tunanin zuci, wallahi fatalwa Khubaibu yake kallo a lokacin da aka zo za a tsire shi a kashe, ya nemi a bashi dama ya raka a biyu, to wannan sallar fatalwar wannan sallar yake kallo in yana zaune yana tunanin zuci. Wa yasma'u ranina sautihi fi uznaihi wa huwa yad'u ala quraishin, kuma yana jin sauti ne a cikin kunne ne duk tsawon shekarun nan da aka yi, amma addu'ar da Khubaibu yawa Qurayshawa bayan sun sa shi wannan hali, wallahi Sa'idu yana jin addu'a cikin sauti ne tana buga kunne ne. To wannan fa tunanin da wannan tashin hankalin da Sa'idu ya shiga, fa ya khasha an tas'aqahu sa'iqatun, wallahi kullun cikin tsoron yake, anya mu da muka wa wannan bawan Allah haka ba za mu ji tsoron Allah ya aiko tsawa daga sama ba? Aw takhirra alaihi sakharatun minas sama'i, ko Allah ya sako wani falalan dutse daga sama ma ya mamake mu. Kaji abin da yake tunani. Yana fa kafiri aka yi haka, kar ku manta. Yana cikin Qurayshawa, maƙiya addini, maƙiya musulunci, maƙiya manzon Allah aka yi haka, amma ka ji yadda Allah ya jefa haske a cikin zuciya ta. Shikenan, thumma inna Khubayban allama Sa'idan ma lam yakun ya'lamu min qabl. Yace wannan qadiyya, wannan hadisa, wannan al'amari da ya faru kuma, ashe ya bar Masa'idu wani ilimi a cikin zuciya ta da bai san shi ba shi Sa'idu, sai da haka ta faru sannan ya samu wannan ilimin. Wani irin ilimi ne? Allamahu annal hayatal haqqa aqidatun wa jihadun fi sabilil aqida hatta al-maut. Anan ne Sa'idu ya gano ashe wai yanzu haka rayuwa take. Menene rayuwa? Ashe Sa'idu ya karanci, ya gane cewa ashe ba abin da an rayuwa ta hakika illa ya zan kana da aƙida, kuma ya zan ka tsare aƙidar komi rutsu komi wahala, kana iya jihadi a kanta, kana iya riƙe ta har zuwa mutuwa. Sa'idu ya samu wannan aƙida wa jihadin fi sabiliha hatta al-maut. Ya zan kana da aƙida awwalan, sannan kuma ka yi jihadi akan aƙidar har zuwa mutuwa. Ashe wannan shi an rayuwa ta haƙiƙa. Da jama'a nan akwai karatu mai yawa ko babu? Akwai karatu mai yawa wallahi. In ka ɗauki rayuwata da taka, ɗauka ma an yi sa'a muna da aƙidar, ba shi ba ne ko? To mutum nawa yana da aƙidar amma jihadi fi sabiliha ya gagare shi. Wani fa kawai neman aure zai na a girgiza aƙidar sai ya saki, ko ba haka ba ne? Wani kujera yake nema a girgiza aƙidar sai ya saki. Wani shago zai buɗawa a girgiza aƙidar sai ya saki, ko ba haka muke ba saboda Allah? Haka muke ba. Ce wai sai a ce to yanzu dai kaji Sai ce to bari ai ana tuba, to wa faɗa ma ana kai ga tubar. Ba haka muke cewa ba? Ai ran kai daɗe ba matsala, in dai an yi an ka gama sai a tuba. Wai haka fadawan suke ce musu. Sai da Allah wannan akwai aƙida. To babu rayuwa ta hakika wallahi ban da wannan. Ba wai aƙida islamiyya ba, ko a harkar rayuwa wallahi in baka da aƙida, rashin aƙida mugun abu ne jama'a, ko ba mugun abu ba ne? Ka tambayi 'yan siyasa ka jiya. Duk ɗan siyasar da an ka san bai da aƙida a siyasa, yau yayi nan gobe ya tuma can, babu aƙida ba ya ka, wallahi in kana kallo sai an kai ga marar da duk gidajen siyasa kowa ya ƙaurace mashi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Saboda babu aƙida a siyasa. Aƙida tana da muhimmanci a kowane yanayi, kuma ka gane rayuwa ta hakika ita ce kazan kana da aƙida kuma kana a kanta, kana ba ta kariya har zuwa mutuwa. Wa allamahu aidan anna al-iman ar-rasikha yaf'alu al-a'ajiba. Kuma wannan abu da ya faru ya koya masa ido cewa ashe haka imani yake. Imani ɗaya ya kai can wallahi yayi abun mamaki irin wanda ya gani ga Khubaibu. Wa yasna'ul mu'jizat, imani ne ke aikata mu'jiza. Ku sani kowa ya san mutuwa yadda take jama'a, ko ba mu san mutuwa yadda take ba? Yanzu Allah ya kiyaye halin firgici, ƙara kawai in an ji wata irin kaya, in ka ga yadda ƙofofin gaza su yi kaɗan sai ka yi mamaki. Duk me ake wa gudu jama'a? Ba mutuwa ake wa gudu ba. Amma shi Hubaibu yana cikin mutuwar, shi ya gane ta ƙuruƙure idanu ne, amma yake cewa a bashi ruwa yayi alwala yayi raka'a biyu, kuma yayi raka'o'in biyu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Jama'a akwai tashin hankali tare da shi? Wallahi aƙida ɗaya ta kai haka, imani ɗaya ya kai haka. Mu wannan kwaramne ya ƙara da za a je duk masallaci ya wace ƙofa ta yi kaɗan. Kaga ashe sai mu tambaye kanmu kenan. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Wallahi dole mu tambaye kanmu. Idan su suna ganin mutuwar ƙuru-ƙuru, duk wanda ka arna suka ɗaure ke suka saka gaba aka kawo shi inda za a kashe shi, kasan shi ya ga mutuwa ƙuru-ƙuru. To me ya hana ya yi tashin hankalin da muke gani in mun ga burbushinta, mu ba mu gane ta ba ba? Wannan imanin. Sai Sa'idu ya samu wannan karatu a lokacin da ake kashe Khubayb, ya gano ashe musulunci da imani in ya zauna da gindi ne, ashe ba a tsoron mutuwa kenan. Wa allamahu amran akhara. Cikin karatun da Sa'idu yayi a lokacin da za a kashe Khubayb, huwa anna ar-rajula allazi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha al-hubbi innama huwa nabiyyun mu'ayyadun min as-sama'i. Hubaibu yana cikin wannan yanayi fa, arna Qurayshawa suka ce kayi magana ta tozarci ga annabi kawai mu sake ka. Jama'a yayi? Ya ce wallahi gara a ce a yi man kisa irin wannan so 100 da a ce na yi magana ta ɓatunci ga manzon Allah. Sai Hubaibu ya faɗi haka gabansu, Sa'idu ya gane cewa ka wanda mutane ne ke wa irin wannan ƙauna wallahi ba ɗan siyasa ba ne, ba sarauta ba ce, babu sarkin da mutane za su wa wannan biyayya, sai dai annabin Allah wanda ake aikowa in ji Allah, kuma Allah ya bashi wannan jama'ar, ya bashi wannan taimako, amma ba siyasa ba ce, ba mulki ba ne, ba kuma sarauta ba ce. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ka tambaye su ka jiya, yanzu ko odalin da ake atacin da mai gida, inda za a zauna cikin sirri a ce to yanzu mutuwa ce ko kai ko mai gida cikin sirri, don Allah yana zaɓar? Sai dai in ya dawo a cire mai uniform ai ko ba haka ba ne? Ba shi a iyakan na kud da kud ba. Baba ya ce wallahi duk wanda ka ga mutum zai ba da rayuwa ta saboda shi ba ya ko nan bai sani ba, ya ce shi gara a kashe shi da ya faɗi magana ɓatunci gare shi. Ya ce wallahi ba sarauta ba ce, ba mulki ba ne, ba siyasa ba ce. Duk wannan karatun a cikin darussan nan, duk a cikin kashe Hubaibu, Sa'idu ya ɗauki wa'innan darussan kuma bai musulunta ba a wannan lokaci. Amma dai kai da ji ka san akwai haske jama'a cikin zuciya. Allah ya jefa haske ko ba haka ba? Yana cikin wannan yanayi ne inda zalika sharaha Allahu sadara Sa'id bin Amirin ilal Islami. Kai hasken sai gashi yana ta karuwa a cikin zuciyar Sa'idu. Faqama fi mala'in minan nasi, sai Allah ya gwada abin da shi a iko na shi. Yanzu an kashe Hubaibu saboda me? Saboda ya musulunta, saboda ya karɓi kiran annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda ana son a kai ƙarshen al'amarin, ko ba haka ake yi ba?
To yanzu cikin waɗanda aka yi kisan da su, kashe Khubaibu ɗin, yanzu gashi Allah ya jefa haske ne saboda kisan, sai ya zo cikin taron Qurayshawan da na yi wancan aika aikan, sai ya tsauna tsakiyarsu. Faƙama, sai ya miƙe tsaye fi mala'in minan nasi wa a'lana bara'atahu min asami quraishin wa auzariha. Yace jama'a, kowa ya kalle shi, ya ce na miƙe tsaye ne don in tunatar da ku irin aikin da kun kai rana kaza ga watan kaza na kashe bawan Allah. To ina tabbata muku ni wannan aiki da kun kai, ina shelanta muku ni babu hannuna a cikin wannan zunubi ne kun kai, tashin hankali ne kun ka jawo makanku kashe waliyin Allah. Jama'a, magana ta birkice ko bata birkice ba? Wa khal'ahu li asnamiha wa atha wa awthaniha wa dukhulahu fi dinillahi. Yace kuma in dai don ku taimaki gumakan ku kun kai haka, to ina shelanta muku, ina tabbata muku daga yau ni ba ni ba bautar gumki, na miƙa wuya, na karɓi kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda kun kawo Khubaibu, ni ma ku yi mani. Jama'a, wannan bata ta bayyana gare mu ba. Ba ka iyawa wallahi. Addinin musulunci addinin Allah ne. Kai ka san ba mu muke riƙe da addinin nan ba. Da wani hali mun ka riƙe addini saboda Allah? Da wace zumunta, da wani taimako, da wani alkhairi mun kawa wasu habballe a ce shi ya kawo su a cikin musulunci? Kai ka san addinin musulunci wallahi Allah adda shi, shi an riƙe da abi ne, alƙawalin Allah ne kawai. Shi yasa kuskure ne wai ka ga ko tunaninka saboda kujera ko saboda malanta ko don ka zaka ce zaka iya taka ma da'awar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam birki. Baka iyawa wallahi. Sai ka fara, sai a hitar da da'awa a tsiro da ita cikin gidanka. Jama'a, ba mu sha gani ba? Kana fara faɗa da ita, kana fara yaƙi da ita, wallahi sai Allah ya tsiro da da'awar tsakiyar gidanka, sai a ga yadda za a yi. Ba shine Allah ya ma Qurayshawa ba yanzu? To yanzu wanda ya yi wannan shelar, Makka na zaunuwa gare shi? Kun sa wannan yanayi Makka ba ta zaunuwa gare su. Saboda mi? Saboda matsi da irin tashin hankalin da suke shiga, kamar yadda kuka sha karantawa a cikin tarihi na farko farkon waɗanda na musulunta, irin yadda suka sha wahala tsakanin waɗannan Qurayshawa. Don haka mala ya ce hajara Sa'id ibn Amir ila Madina. Yana bayyana wannan ƙarara, sai ya haɗa ya nashi na nashi, sai ya hijira ya bar birnin Makka ya koma ina? Birnin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa lazima Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alai, a nan ya zauna tare da Annabi. Wa shahida ma'ahu Khaybara, da shi aka yi yaƙin Khaybara, wa ma ba'daha min al-gazawati, da sauran yaƙoƙan da na biyo bayan Khaybara. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wa hita tare da wannan sahabi Sa'idu aka hita. Yanzu kana mamaki wanda jihadin ne ya yi mai tasiri da Khubaibu ya yi ya shigo musulunci saboda shi, kana tunanin yanzu manzon Allah ya shelanta jihadi a bashi baya? Ba ka tunanin haka. Duk yaƙoƙan da Annabi rahama yana da rayuwa tare da Sa'id ibn Amir al-Jumahi aka yi. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karimu sallallahu alaihi wasallam ila jiwari rabbih wa huwa radin anhu, bayan mudda ta cika an aiko Annabi, sako ya kammala, ba ya koma ga Allah ba, sai ya bar wa'annan sahabban. Jama'a, ba haka aka yi ba? Ya bar wa'annan sahabban su ci gaba da yada addinin musulunci. Nan za a gane kuskuren mai suka sahabban. Da Annabi ya tahi alaihi salatu wasalam ya koma ga Ubangiji, suwa ya bari jama'a? Su ya bari. Don haka da bayan rasuwar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da komawa ta ga Allah, alhali Allah Tabaraka wa ta'ala yana cike da yarda da aikin da Allah ya aiko shi ya kammala shi, bai bar gibi ba, ya kammala shi kafin ya koma. Zalla min ba'dihi sayfan maslulan fi aidi khalifataihi Abubakar wa Umar. Wannan sahabi namu Sa'idu, da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai aka bar khalifa Abubakar na farko. Wannan jihadi da zage takobi saboda ɗaukaka kalmar Allah da Sa'idu yake yi a rayuwar manzon Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba. Har yanzu aƙidar tana nan, har yanzu akan ta ake a lokacin khalifa Abubakar da Umar, Haka ya zama takobin Allah zagagge wanda ba a cikin kube. Jira ɗaya yake ko ta kwana su a sojojin kundumbala 'yan ko ta kwanan Abubakar da Umar. Wa asha mathalan faridan fazzan lil mu'mini. Kai rayuwar Sa'id ibn Amirin ta zamo misali, abin misalin da ya zama abin koyi, abin kwatantawa shi kaɗai ga mumini. Allah zishtaral akhirata bid duniya, wanda ya ba da duniya saboda lahira. Wa asara mardatallahi wa thawabahu ala sa'iri ragabatin nafsi wa shahawatil jasadi. Saboda shi yana cikin waɗanda ake kwatanci ɗaiɗai ku waɗanda ake kwatancin sun ba Allah duniyarsu saboda lahira, sun zaɓi yarda Allah da ladar Ubangiji bisa ga shawar rayuwarsu da kuma shawar abin da jikinsu ke so. Jama'a, mu ɗauki wannan gaba, na sha faɗa, inda mutane za su gane a gyara wannan matsala ita ce kawai matsalar rayuwa. Bin son shawar mi jiki yake so, wani irin mai nake son in shafa, wani irin sabulu nake son in yi wanka da shi, wani irin sutura nake so in sa, wace irin hula nake so in sa, wa'an mi manyan takalma. Duk da za ka yi watsi da wannan ka yadda da waɗanda suka samu da su ake yi, wallahi da mun zauna lafiya. Waɗanne irin kayan ɗaki zan kai ma ɗiyata, ba duk shi ya hitinan mu ba. Da za ka yadda waɗanda suka samu a kai mata, wallahi da ƙasar ta zauna lafiya. Wannan shine shahawatul jasadi wa shahawatul nafsi. Wane irin gida nake son in zauna, a wace anguwa nake son in zauna, duk da za mu hitar da wannan a rayuwarmu, wallahi duk gidan da ya samu shi za a zauna, wallahi da mun zauna lafiya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Shi sahabbai suka yi, suka zauna lafiya. Duk wanda za ka ji an karanta ma ya gama da duniya ga lahira, ya koma ga Allah lafiya, wallahi wannan rayuwar ya runguma, ya fidda rayuwar mi rayuwa ta ke so a sha'anin inda zan zauna, a sha'anin suturar da zan sa, a sha'anin kaza, abin da ya zo ya gamsu da shi, wallahi shi azama lafiya. Amma sadda duk muka kauce ma wannan, shikenan tashin hankali ya samu. Tun da muka ce sai gida iri kaza ne zan zauna, sai a anguwa kaza zan zauna, sai mota iri kaza zan zauna, kuma wannan ya zama musiba yanzu har yara tun daga secondary school suke wannan fulanin, wai sai mota iri kaza yake so tun yana dan secondary school. Yanzu don Allah, dan secondary school din da a secondary school yana tunanin wace irin mota zai hau. To yanzu ka je ka diba waɗanne irin kuɗi suke tunanin za su mallaka, dubbai suke faɗi ko miliyoyi a secondary school ha. To wace irin rayuwa ce wannan? Su sahabbai haka suka yi. To yana cikin waɗanda suka yi wannan rayuwa kuma suka gama lafiya, kuma ita ce kawai za ta sa a gama lafiya. Wa kana khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya arifani li Sa'id ibn Amirin sidiqahu wa taqwahu. Wa'annan khalifofi na manzon Allah, Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yarda gare su, sun yarda da imanin wannan bawan Allah Sa'id ibn Amirin al-Jumahi, wa yastami'ani ila nushihi, kai sai da yardarsu da Sa'idu ta kai duk da cijantakarsu, duk matsayinsu na mulki, idan Sa'idu ya zo zai yi nasiha, wallahi sai Sayyidina Abubakar ya saurari nasiha, sai Umar ya saurari nasiha. Wa yusikhani ila qawlihi, ba sauraron nasiha kawai adda muhimmanci ba, wani abu mai muhimmanci idan Sa'idu ya faɗa kuma sai sun ba faɗar muhimmanci. Yanzu idan shugaban ƙasa zai saurare ka har ya ba abin da ka faɗa muhimmanci, jama'a ana kwatanta matsayinka ko ba a kwatantawa? To balle Sayyidina Abubakar da Umar. Bari ka ji misali. Dakhala ala Umar ibn Khattab, wata rana Sa'idu sahabinmu ya shiga wurin khalifa Umar dan Khattabi fi awwali khilafatihi, farko farkon da aka naɗa shi sarkin musulmi shi Umar, sai Sa'id ibn Amirin yayi sallama a fadar gwamnati. Aka ba shi dama ya shigo, ga shi ga shugaban ƙasa. Faƙala, ga abin da yake faɗa ma Umar a babin nasiha, ya ce: ya Umar, usika an takhashallaha fin nasi, na zo ne in yi ma wasiya, ka ji tsoron Allah. An takhashallaha fin nasi, ka ji tsoron Allah a cikin mutane.
Wala takhshan nasa fillahi, kar ka ji tsoron mutane a cikin al'amarin Ubangiji. Wala yukhalifa qauluka fi'laka. Wasiyata ta bi gare ka, sarkin musulmi, kar ka yadda ka hau drum za ka yi jawabi ka ce ina son in tinkari kaza a cikin wannan mulki saboda amfanin talakawa, kuma a zo a bi gwamnatinka a ga abin da ka faɗa bai yi daidai da aikin da gwamnatin ke yi ba. Ya ce fa inna khairal qawli ma saddaqahu alfi'il. Saboda mafi alkhairin magana da duk za ka faɗi akan mimbari ko akan drum ko a wurin campaign, to ka san aikinka ya gasgata ta. Ina ganin nan kan akwai gyara, ko ba haka ba? Jama'a, babu gyara? Akwai gyara. Yanzu gyara na farko kullum da muke ce ma shugabanni, ce ma shugaba ka ji tsoron Allah. Jama'a, yanzu ya isa ya fusata shugaba? Sarkin musulmi ne fa yanzu wa Umar ɗan Khaddabi ya ce ina maka wasiya, kaga gwamnati jama'a take tara ma mutum, to wallahi ka kauce ma idanun jama'a. In dai Allah ya ce a yi ko Allah ya ce a bari, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye faɗar Allah ko da mutanen da na kewaye ka ba sa so. Shi an ma'anar maganar. Kada ka ji tsoron mutane, abin da zai amfani al'umma ka kasa yi ne. Ya ce kuma wasiyata ta biyu, magana ka kullum ta yi daidai da aikinka. Jama'a suna faɗan alƙawulla ko ba su faɗa? Har ajanda suna da ita, ko ba haka ba? Kenan ma'ana idan cikin ajandodinka ko guda nawa ne, ta farko, bari in ba da misali da jihar Zamfara. In ajandar ka ta farko ita ce mi matsalar tsaro a jihar Zamfara misali, ba ita ce ajandar ka ta farko ba ga misali, ka faɗa ko baka faɗa ba? To ina maka wasiya kamar yadda Sa'idu yawa Abubakar wasiya, yi ƙoƙari aikinka abin da ake yi a cikin gwamnati ya yi daidai da maganar da ka faɗa. Wannan ba shi ba ne? Shi ne kawai fa. Ka yi ƙoƙari abin da ka faɗa aikinka a gwamnatance ya yi daidai da abin da ka faɗa, saboda mutane suna nan suna kallo. Idan bai yi daidai ba kuma mala'iku suna nan suna kallo, Allah mahalicci jama'a yana nan yana kallo. Shi ake cewa ka yi ƙoƙari magana da ka faɗa ta yi daidai da aikinka. Ya ce kuma idan abin da ka ɗauko za ka aiwatar a cikin gwamnatinka don amfanin al'umma yana bisa ga tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba umarnin Allah ba ne kenan. Ya ce to ka ji tsoron Allah a ciki, kar ka yadda ka fasa ko da mutane ba sa so. Nan ma akwai ƙalubale jama'a. Ko da matsalar mutane ba sa so, ka ji tsoron Allah a cikin al'amarin, kar ka ji tsoron mutane a cikin al'amarin. In dai na Allah ne, ka ji tsoron Allah a cikin al'amarin. Jama'a, abin da muke cewa a nan, da yawa gwamnatocinmu akwai abin da ke rafasa su bisa ga tsare dokar Allah. Idan suka ga mutane za su tunzura ko ba sa so, sai su kauce ma dokar Allah. Saboda me? Saboda jama'a. Wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Kowa ya sani jihar Zamfara tana cikin jihohin da suke neman agaji saboda an yi mata nisa. Jama'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? An yi mata nisa a ɓangaren ilimi. An yi mana nisa jama'a ko ba a yi mana nisa ba? Ba ni nake faɗi ba, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ma take faɗi kenan. A ɓangaren tattalin arziki jama'a, an yi mana nisa ko ba a yi nisa ba? Abinda lissafin duniya yake faɗi kenan. A ɓangaren ci gaba an yi mana nisa jama'a ko ba a yi mana nisa ba? Duk abinda duniya ke faɗi kenan. Kai sai da ta kai ko sha tale-tale irin wannan dai da ake yi a ce a rushe shi a yi ‘yar gada sama, babu ta jihar Zamfara. Kai ta kai duk jihohin Najeriya galibi suna da jami'a, ta kai jihar Zamfara ba ta da jami'a. Ko ba a yi wannan lokaci ba? Har yanzu jami'ar jihar Zamfara tangal-tangal take yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Wallahi billahi azimi, ba don sacrifice sa ƙaimi da malaman jami'o'i 'yan asalin jihar Zamfara na yi ba, wallahi da yanzu jami'ar da ake cewa ta jihar Zamfara ce, da ko musulmishinta babu. Don malaman jami'o'i da suke jami'o'i daban-daban 'yan asalin jihar Zamfara su ne suka riƙe jami'ar bisa ga aikin sa kai, ba don ana ba su wani abu ba. Kuma aka yi tsawon shekara ana yin haka, ba a ba su ko sisi ba, amma suka ce za su riƙe su zo suna koyarwa wurin saboda Allah, saboda gada jami'ar ta rushe. An yi haka ko ba a yi haka ba? Duk malamanmu ne suka yi sacrifice. To yanzu a irin jihar da take haka, yanzu in tambaye ku tsakani da Allah, kamata ya yi kuɗin gwamnati a sace su a zo ana raba ma 'yan siyasa, ko a zo a dunkule su a yi aiki ma ƙasa, a samu ilimi, a samu tattalin arziki, a samu ci gaban gari? Wanne ne daidai bisa ga tsarin Allah? Ba ku ce komi ba. To yanzu wannan da ita ake so a yaƙi gwamnatin da ta ɗauko wannan tsari fa. Ko ba da shi ake so a yaƙe ta ba? Da shi ake so a yaƙe ta. Gwamnatin da ta ɗauko wannan tsarin. Kuma mu nasihar da muke maku, abin da ake son a ci ku da yaƙi, wai idan kuka riƙe wannan, kuka kawo ci gaban ilimi, aka biya ma ɗiyan talakawa kuɗin makaranta suka yi karatu, ba wai a ce ku sace kuɗin gwamnati ku zo ku raba ma mutane, ka sace miliyan 100 ka zo ka raba miliyan 10, wai ana kuwa, amma ɗiyan talakawa ba su da NECO, ba su da WAEC, ba su iya zuwa jami'a, ku kuma ɗiyanku suna ƙasashen waje sun ƙare digiri. Wannan siyasa mi an ma'anarta? Yadda suka mulke ka, ɗiyansu su mulki ɗiyanka. Ko ba shi an ma'anarta ba? Ba shi an ma'anarta ba? To wai har yanzu talakan Zamfara bai gane wannan ba. Yanzu an zo da tsarin a gyara ilimin jiha, a biya ɗiya makaranta su je jami'a su yi karatu. In dai ka yi karatun, jama'a, an samu ci gaba ko ba a samu ci gaba? A gyara jiha, an samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? A samu kamfanona, a samu masana'antu. Jama'a, irin wannan tsarin yanzu shi ake suka da wai sai an bashi an zo an watsa kuɗi, an ba 'yan tarori kuɗi, sannan wai za a yi two time, me ake ce mashi? Maimaitawa da 'yan siyasa ke cewa, eh? Second tenure. Wai da shi ake yaudarar su. To mu dai muna yi muku nasiha irin wannan da aka yi. Ittaqul laha fin nasi. Ko ba haka ba ne? Wala takhashan nasa fillahi. Wannan dai tsarin, jama'a, ya saba ma Allah? Ya yi daidai da karantar Allah da manzon Allah ko bai daidai ba? To ku ji tsoron Allah cikin riƙe shi, kar ku ji tsoron maganar mutane. Mu shi an nasihan mu gare ku. Ku ji tsoron Allah wajen riƙe shi. Ba a sakan ma mutane kuɗi ba, ba a saki wane ya sata, ba a saki wane ya kaza ba. Wannan shi a ƙorafi. Don hakan ga ku ji tsoron Allah, ku yi abin nan bisa ga adalci. Mu dai in kun yi wannan, mun san kun yi shi bisa ga tsari na karantarwa addinin Musulunci. Ya ce, ya Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu. Ya ce, Umar, ka tsaya fa ka san Allah a cikin al'ummar da Allah ya baka mulki. Min ba'idil muslimina wa qaribihim. Ka sani in Allah ya baka ƙasa irin Najeriya, da wanda an Maiduguri da wanda Abuja duk ɗaya suke haƙƙinsu a wurin Allah. In kai idan na Maiduguri ya koka yana neman ɗauki, ba a kai mai ɗauki ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Haka ake faɗa mashi. In Allah ya baka jiha, da mutanen da a cikin jihar, ina nufin headquarter jihar, da mutanen da a ƙaramar hukumar da ta fi kowace nisa a cikin jihar ka, wallahi ba su da bambanci a wurin Allah. Yadda ka kawo ma mutanen Gusau ɗauki misali a jihar Zamfara, haka ake buƙatar haka ma mutanen Gumi da suka fi nisa ga jihar Zamfara. In baka yi haka ba, sai Allah ya tambaye ka. Alhamdulillahi, ayyukan da muka ga ana yi a cikin jiha, yadda muke ji, ko jiya ina tattaunawa da wani yake cewa wannan tsari ba cikin jiha ɗaya an ka aje shi ba. Idan akwai rayuwa ana kammala shi, kowace jiha akwai tanadin za a yi mata kilomita 50 da wani abu. Kowace local government.
Jama'a, fata ce ta gari ko ba fata ce ta gari ba? Yanzu wannan gwamnati sai mai mata mummunar fata saboda Allah? Ba siyasa muka ce za ka yi ba, a'a, in an zo da alkhairi kamata yi ka yaba, in an yi kuskure kamata ya ka ce nan kuskure ne. Jama'a, wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Alkhairi ne, kuma muna fata ta gari gare shi. Ya ce to ka ji tsoron Allah, da na nesa da na kusa duk ɗaya suke gare ka, sai Allah ya tambaye ka. In ka yi a hedikwata to ka je ƙauye ka yi. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitika. Duk abin da kake so ga kanka da iyalan gidanka, ka sai ka so shi ga duk wanda kake mulki, in jiha kake, in matakin ƙasa. Yanzu jama'a, gwamna yana so ya zan ɗan gudun hijira? Gwamna a jiha yana so ya zan ɗan gudun hijira? Shugaban ƙasa a ƙasa yana son ya zama ɗan gudun hijira? To ana son ministan tsaro yana son ya zan ɗan gudun hijira? Ministocinmu suna son su zan ɗan gudun hijira? To sai kun so haka ga kanku yadda kuke so ga kanku, sai kun so haka ga duk talakan da kuke mulki. Kila an gane karatu. Sai kun so haka gare su, sai kun so haka gare mu, sai kun so haka ga kowa. Wa akrih lahum ma takrahu li nafsika wa ahli baitika. Yadda ba ka son matsala ga kanka, ba ka son matsala ga iyalanka, sai ka so haka ga duk talakawan da kake mulki. Wai kun san wanda ake wa wannan wa'azi dai ko? Sayyidina Abubakar wani ake wa wannan wa'azi. Wa khulil Sayyidina Umar, wa khulil gamarati ila alhaqi. Yace idan gaskiya za ka yi, ya ce ka kutsa mata, wala takhafillahi lawmata la'imin. Zargin mai zargi gaya baka tsoro in dai gaskiya kake yi. Muna faɗa muku haka. Waƙala, bayan Sa'idu sahabinmu ya gama ma Umar wa'azi, yana sabon sarkin musulmi, yana sabon naɗawa sarkin musulmi ake mai wannan wa'azi. Ƙala Umar, sarkin musulmi ya kalli mai wa'azi, ya ji wa'azin ya yi nauyi jama'a. Sarkin musulmi fa Umar ya ji wa'azin ya yi nauyi. Kuma jama'a, haka take ko ba haka take ba? Wallahi in dai ba ka iyawa ce ba su kayan su ba mulki ba ne, dole ne. In dai kana son ka haɗu da Allah lami lafiya kuma ka hau kujerar mulki, to wannan nauyin da ka ji an faɗa ma Abu Sayyidina Umar cewa yana kai ne, yana kanka. In dai ba ka iyawa, aje ka ba su kayan su. Umar ya ji wa'azin yayi nauyi, ya ce wa man yastadi zalika ya Sa'id? Ya ce Allah shiga bata malam, wannan nauyi da ka faɗa, wa ka iya haka cikin masu mulki, Sa'idu? Kun san dai mai maganar ko? Wane ne? Umar ibn al-Khattabi. Kun san matsayin Umar dai da ɗaukaka ta a cikin musulunci, da ɗaukaka ta a wurin Allah. Riwayoyi sun tabbata saboda girman darajar Umar a wurin Allah. Matsala za ta zauna ana tattaunawa tsakanin manzon Allah da sahabbai, wahayi bai sauka ba, yaya za a yi? Umar ya ce ga yadda za a yi, sai Alkur'ani ya sauko daga Allah, a tada mala'ika a ce je ka kai ma annabi rahama aya, ya sa ta cikin Alkur'ani, ko da za a karanta ta yi daidai, ta yi muwafaka da ra'ayin Umar. Jama'a, akwai matsayi ko babu? Akwai riwayoyin da suka ce an yi haka har sau 20. Yanzu ko sau guda aka yi haka, ai magana ta kare jama'a. Ka faɗi ra'ayi, Allah ya yi bakin ɗin ra'ayin daga saman bakwai a kawo manzon Allah, ya zama wahayi, ya zama aya abin karanta a cikin Alkur'ani har ranar da muke ciki. Jama'a, girman daraja ya kai girman daraja ko bai kai ba? Sai da aka yi haka a wata riwaya har sau 20 da Umar. Ashe mulki bala'i ne kenan, mulki tashin hankali ne. Amma shi ne yake ganin yanzu wannan nauyin waƙa iya sauke shi. Faƙala, mai wa'azin ya kalli Umar ya ce yastaɗi uhu rajulun mithluka. Ya san Umar tawalu'u ne ya yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya san tawalu'u ne, ya san Umar zai iya. Ya ce wanda ka iya ke so a faɗa ma? Ya ce to wa ma ka iyawa? Ya ce rajulun mithluka, ya ce irinka. Mimman wallahumullahu amra ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah sai da ya gane ka cikin sauran jama'a ya ɗauko wannan ragwama ya ɗora ma tami jagorancin al'umma annabi Muhammad. Walaysa bainahu wa bainallahi ahadun.
Bisa ga wannan jagoranci yanzu babu kowa tsakaninka da Allah, daga kai sai Allah. Allah ya ɗauko wannan ya baka, kuma ya baka ne saboda ya san ka cancanci, kana iyawa, kai kana iyawa. To kaji yanzu tsakanin malam da sarkin musulmi, kaji wa'azin da ya faru ko? To bari ka ji yadda Umar zai mai da martani. Yace inda zalika da Umar ibn al-Khattab Sa'idan ila mu'azaratihi wa qala ya Sa'id inna muwalluka ala ahli Himsa. Sai Umar ya kalli Sa'idu, ya kalli nauyin da aka faɗa mashi na jagoranci, kuma ya tabbatar da lalle in ana son a gama lafiya sai an sauke nauyin haka. Sai ce to Sa'idu akwai magana. Ya ce me an magana ka sarkin musulmi? Ya ce kaga gwamnati rassa gare ta, gwamnati rassa gare ta. Ya ce tana da gwamnoni, tana da kwamishinoni, in ƙasa ce tana da ministoci, ko ba haka ba, tana da kaza, tana da kaza. To kuma gwamnatin duk da ake son ta sabke nauyin da Allah ya ɗora mata, sai wa'annan sun zamo nagari. Jama'a an gane karatun ko? Idan za a kabinan, wallahi in ba a samu kabinan nagari ba, gwamnati ba ta isa ta yi aiki nagari ba. Sai ce to yanzu zan fara naɗa gwamnoni ne a matsayina na shugaban ƙasa. Sai ce to Allah ya sa a dace. Malam ba ita an tashi ba, Allah ya sa a dace. Sai Umar ya ce ai an dace. Ya ce kamar yaya? Ya ce ina so ka shigo cikin gwamnatin, kai nan naɗa gwamnan jihar Himsa. Kai nan naɗa gwamnan jihar Hims. Wannan mi karatun da a ciki, idan za a naɗa kwamishinoni in jiha ce a zaɓo ire-irensu. Allah ya sa suna an ka zaɓo. In kuma ba suna ba aka gano akwai gyara, jama'a canza kwamishina ga gwamna wani abu ne, sai a canza shi a gaskiya. Ya ce ni gwamna, gwamna faƙala sai Sa'idu ya ce ya Umar, na shattuka Allah Allah taftinani, ina roƙonka Allah Umar, ina gama ka da Allah, wannan mukami don girman Allah ka ɗauke mai shi. Kuna ji ko? Gwamna ne fa aka bashi, ya ce a ɗauke mashi. Jama'a akwai mutane na gari masu kirki ɗaiɗaiku da ake sa ran suna iyawa, ko babu su a jihar mu? Akwai su. To sai ka jira sai ya kawo kai nai. In dai gyara ake so a yi, wallahi ba a jiran irin su sai sun kawo kansu. In gyara ake so a yi haka a matakin ƙasa, in gyara ake so a yi, jawo su ake yi, ba su so a ce sai sun yi. Ya ce don Allah ka ɗauke ma wannan nauyi, ya yi man yawa. Faga ba Umar, sai Umar ya yi fushi. Ya cancanta ya yi fushin ko bai cancanta ba? Kai kace a gyara fa, ga yadda za a yi a gyara, sannan in kirawo ka ka zo a yi gyaran ka ce ba da kai ba. Fagadiba ya ce wai hakum wada'atum hazal amra fi unqi summa takhallaitum anni. Ya ce ku kuka dora man wannan ragwama. Jama'a talaka ba su sun ka zaɓi gwamnan Zamfara ba, ko akwai wani mai mulki da ya shigo ciki? Wallahi tallahi zaɓen da aka yi jihar Zamfara darasi ne, aya ce Allah ya gwada mana. Ko mu gyara Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana, ko kuma in mun kai butulci Allah ɗaya san abin da za mu shiga. Ai ba a taɓa yin haka ba a jihar Zamfara. To Allah ya yi mana ko mu muka yi, Allah ya yi. Kai kanka da aka zaɓa ka san wallahi ba kai ka zaɓi, baka da wata rawa da ta taka ciki. An je an yi zaɓen ba da komi naka ba, jama'a an yi ko ba a yi ba? Ya ce ku kuka ɗora man, yanzu kuma kun ce a yi gyara sai ku watse man. Duk wanda ka san yana iyawa na gari na wallahi kira shi, in ya ce ba yi ka ce sai ya yi. Ka faɗa ma duniya na ba wani kwamishina ya ce ba yi kuma sai ya yi. Jama'a haka ne ko ba haka ba?
Kuma jama'a, wani sirri da zan faɗa muku, na san wanda aka kirawo a cikin gwamnatin ya ce shi ba zai iya ba. Aka ce ka zo ka riƙe mana wuri kaza, ka cancanta, ya ce wallahi ba zai iya ba. Aka ce sai ka yi, ya ce tsakani da Allah ba zai iya ba. Aka ce sai ka yi, ya ce to nauyin da a wurin ya yi yawa, sai in za a sassabta nauyin sannan zan yi. Sai aka sassabta mai nauyin. Da wurin executive chairman a gare shi, amma yanzu sai an kai executive secretary aka ba shi chairman. Kaga yanzu sakataren shi adda mafi yawan aiki, ko ba haka ba? Amma dai an azamai nauyin ko ba azamai ba? Wai ka san gwamnatin tana da alaka ne da karatun. Kila ba ku san da haka ba. Eh, ba ku san da haka ba. Ci ban yi, ya ce sai ka yi. Ya ce to wallahi wurin ya yi yawa, kwaramniyar wurin ta yi yawa, a matsayin executive chairman ba zan iya riƙa ba. Aka ce to ka zo a executive secretary, amma kai a chairman. Kuma yanzu haka ake tafiya wurin. Jama'a, akwai bambanci da da ko babu? Saboda Allah, akwai bambanci wallahi. Ce sai kun yi, in dai ku kuka ce mu gyara, to ku zo a yi gyaran da ku. Qala wa ma af'alu bihi ya amiral mu'minina, fa inna ada'i min baitil mali yazidu an hajati summa mala ila Himas. Yace Umar, shin mi zan yi da gwamna? Mi zan yi da gwamna? Kun san abin da yasa ya ce mi zan yi da gwamna? Wannan rayuwar da suka ɗora kansu a kanta ta kauce mashawar rayuwa. Ya ce abin da ake bani daga baitul mali kaso na ya ishe ni. To yanzu mutum nawa ke cewa albashi ne ya ishe shi? Kullum ƙarin albashi akai, har yau kaji wanda ya ce kani albashi na ya ishe ni? Saboda ba mu ɗora rayuwar bisa ga tsari ba. Ya ce albashi na ya ishe ni. Ya ce to sai ka zo gwamnan. Kuma haka aka yi, sun mamala ila Himas, aka naɗa shi gwamna, aka ba shi appointment, aka tura shi gwamnan jihar Himas. In muna cikin masu rayuwa, insha Allah za mu ga yadda gwamnonin sun kai aiki tare da Umar. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Na'am.
Karmakalla, ƙarin bayani game da irin wannan nasiha.
Na'am.
Shin zuwa ya yi daga shi sai shugaba ko gaban jama'a ya mishi nasiha?
Yawwa, ya ce wannan ƙarin bayani, zuwa ya yi ga shugaba Umar ya yi mashi nasiha koko cikin jama'a ya yi mashi nasiha? In muka dibi usulubin, an naɗa sarkin musulmi, sai aka ce ai ya shiga ga sarkin musulmi. Kaga ai usulubin a fili yake, ko ba haka ba? A fili yake. Ya shiga ga sarkin musulmi, haka ne ko ba haka ba? Ya zo ya same shi ya yi mashi nasiha. Uslubin nasiha gida biyu ne, ko ba haka ba? Shugaba idan ana so ka yi mashi nasiha, ana so ka same shi kai tsaye ka yi mashi nasiha, ga ka gashi. Wannan shi a usulubin da ya fi cancanta, shi ya fi kuma shi ya fi cancanta. Ina fata ana gane wannan ko? Ka samu shugaba, ka same shi, ka keɓe shi, ka yi mashi nasiha, shi a usulubin da ya fi kuma ya fi cancanta. Sai dai kar mu manta, musulunci wayayyen addini ne. Shi yasa aka samu wata ƙa'ida a cikin addinin wadda kuma muttafaqun alaiha ce, yuhdathu ala nasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujuri. Yanzu bisa ga ka'idar musulunci, misali ne zan baku. Idan direba zai ɗauki fasinja daga tashar Gusau zuwa Sokoto, mi a ka'idar shari'a? Ka ɗauko jikarka, ka yi wanka, ka a baka sit, ka zamna, ka baje. Ɗan kamishe bai isa ya tambaye ka kuɗin mota ba a wannan yanayi. Ina an ka kai ka? Ba je ko ina ba. Ko dange kun ka kai ko shi ba a isa direba ya ce ka kuɗin mota ba. Sai ya kai ka tashar Sokoto, kun hito lami lafiya, sai a ce to yanzu za a caji. Wannan shi a shari'a. To yau haka tana yiwuwa? To kuma sai a zauna dole sai hakan. Kai yanzu kana tunanin musulunci sai ya zama ba gidajen addini ya ce sai a zauna haka a yi ta faɗa tasha? Saboda Allah, Kana tunanin addinin mu waye sai zai zauna haka? Ce yuhdathu ala nasi aqdiya. Yanzu sai aka kirkiro cewa kana zauna ce ka kuɗi malam. Jama'a, yayi daidai ko bai daidai ba? Saboda in an ce a kwashi mutane daga Gusau sai an kai Sokoto a ba da kuɗi, kai ka san kullum sai an yi dambe. Wai misali kenan. To yanzu bari in baku misali da abin da yake faruwa kuma sananne. Ina da malamin da nake tinkaho da shi, misali nake da jihar Zamfara. A jihar Zamfara na san ya isa, amma gabana yake kuka, ba wai ya ga gwamna ba ko ya yi ma gwamna text, sai in gwamna ya ga dama ya ɗauka. Abin da ke faruwa Kano misali ne ko ba misali ba ne? Idan irin Sheikh Daurawa da gwamnan Kano alaka irin ta wannan tana iya sa matsala ta taso ta jama'a mai muhimmanci, Daurawa ya nemi gwanin gwamna ya kasa ganin gwamna, Daurawa ya nemi waya da gwamna ya kasa waya da gwamna. Aha, da su alfujura ko ba su kirkiro fujur ba? Sun kirkiro fujur ko ba su kirkiro ba a cikin ganin su? To sai mu kirkiro musu hukunci bi kadari ma ahada su min alfujuri. Ni wannan shi a fahimta ta. Sai mu aika musu da sako daga nesa. Ina fata an fahimce ni. Kuma ni fahimta ta ce na faɗa, ni shi a fahimta ta. Ya halatta aika musu sako daga nesa tunda ba su iya ba da dama a je kusa gare su, kamar yadda Sayyidina Umar ke ba da dama a je kusa gare shi. Wannan shi a fahimta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.